Jama'a ta wannan kafa ta mai albarka. Yau muna farin cikin sanar da ku cewa za mu ba ku labari ne na wani Balarabin ƙauye tun zamanin jahiliya, wato zamanin da addini bai zo ba, addini bai bayyana ba. A wannan mutane a wancan lokaci sun kasance ba abun da suke bautawa to daga 'yan gumaka da kuma sauran abubuwa dai haka da sauran irin rana da sauran taurari da sauransu. To a wannan lokaci shi wannan mutumi Balarabe, su kuma abun da suke bautawa Allahn nasu wani zuma suke haɗawa da dabino sai su mulmula shi yanda suke so. So ana cikin haka wata rana shi wannan Balarabe sai ya yi tafiya. Da ya yi tafiya kuwa, a cikin tafiyan nashi sai guzurinsa ya ƙare. To guzurinsa da ya ƙare ba abun da zai ci, ya duba gabar ya duba yamma, ya ga da ya ga babu abun da yake da shi sai wannan allon nashi da ya sassaƙa. To cikin hikimansa sai ya ɗauko allon nashi yana gutsuransa, ya ci gaba da tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai kuma ya ƙara gutsuransa. To haka dai wannan mutumin yana cikin tafiya, yana tafiya har ya cinye allon nan nashi. To jama'a ku ji fa. Wannan kaɗan daga cikin irin ƙangin da Musulunci ya same mu a ciki na abu wanda kai za ka sassaƙa shi da kanka amma kuma ka ɗauka ka ta amfani da shi wai a matsayin shi ne Allahnka. Daga cikin haka muna iya tuna, muna iya kalla ko a cikin Indiyoyin Hausa da wani abu. Indiya ɗin nan za a ga wasu na bauta wa shanu da sauransu. To ka ga wannan kaɗan daga cikin ƙangin da addinin Musulunci ya same mu a ciki amma ya cire mu. Saboda haka mu ƙara gode wa wannan addini da ya same mu a cikin da ya same mu ya 'yantar da mu daga bayi kuma ya mai da mu 'ya'ya. To haka dai wannan Balarabe ya ba da wannan labari ne wa Annabi a lokacin da suke a majalisinsa. Ya ba shi ne kuma shi ma a wannan lokaci ya ba shi ne akan abun yana matuƙar ba shi dariya. So saboda haka wannan kenan. Sannan kuma yana da kyau mu gane cewa lallai addinin Musulunci addini ne da ya zo wato domin 'yantar da mutane, kamar musamman mata da sauransu. Wanda a zamanin jahiliya mata kusan gaskiya ƙasƙantattun mutane ne. Wanda idan tafiya za mu kawo muku labarin yadda mata suke a zamanin jahiliya. Muna godiya ƙwarai da gaske.